Tun dai a daren ranar Juma'a da ta gabata ne wasu matafiya 'yan asalin jihar Kaduna suka gamu da ajalinsu a yankin Mangu bayan sun yi ɓatar hanya zuwa garin Kwa da ke ƙaramar hukumar Qua'an Pan domin halartar bikin aure. Yanzu akwai mutane 16 daga cikin matafiya 31 waɗanda ke kwance a asibitin garin Mangu suna samun kulawar likitoci bayan munanan raunuka da suka samu a harin. A wata ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan ya duba marasa lafiya da aka jikkata a sanadin wannan hari, gwamnan Filato Caleb Mutfwang ya ce gwamnatinsa ba za ta bari irin wannan abun baƙin ciki ya ci gaba da aukuwa ba a jihar Filato. Za ta tabbatar an yi wa matasa da aka kama da laifi hukunci domin ya zama izina ga wasu nan gaba. Yana cewa gwamnati ba za ta kau da ido kan wannan lamari ba, kuma bayan aukuwar hari kan matafiyan, na kira gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, mun yi magana da shi. Kazalika na yi wa mai martaba sarkin Zaria jaje kan aukuwar lamarin, kuma ina roƙon jama'a da su yi haƙuri kan wannan abin baƙin ciki da ya auku. Za mu yi ƙoƙarin kyautata hulɗa da ma haɗin kai tsakanin al'ummar Filato da ke cikin gida da baƙi da ke shigowa, ko kuwa waɗanda muke zama tare da su. Gwamnatin jihar Kaduna da ta ce za ta tabbatar an bi haƙƙin mutanen jihar ta matafiya da aka kashe su a ƙaramar hukumar Mangu. To sai dai kuma a cewar Mr. Gad Shamaki, jami'in cibiyar tabbatar da adalci da kare haƙƙin jama'a, jihar Filato ta shafe shekaru cikin tashe-tashen hankula a sakamakon rashin ƙwararan matakai na hukunci kan masu aikata laifi.
Ba yau aka fara ba, kusan shekara 20 yanzu muna ta fama da kashe-kashe a Plateau da attacks. Gwamnati dole ne su dage su yi gyara, su duba mene damuwan don a daina wannan kashe-kashen. Mutane suna da bindiga da in sun tashi safe ko da dare sai su yi amfani da shi. To kagan duk waɗannan su ne suke kawo damuwa. So dole ne gwamnati su ɗau matakin da ya kamata.
Gwamnati na cewa tana ɗaukan mataki, kamar ku ba ku gamsu ba ne?
Wanne mataki ne suke ɗauka da yake kawo kwanciyar hankali, zaman lafiya? Ai ni da kai muna Najeriya. A Plateau kusan kullum mun tashi, in ba Basa ba ka ji Mangu, in ba Mangu ba ka ji Bokkos.
Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar matasan musulmi a nan jihar Filato, Alhaji Bashir Shu'aibu, ya ce sun yi ƙoƙari wajen kwantar da hankulan matasa bayan aukuwar kisan matafiyan na Kaduna. A don haka zai dace hukumomin Filato su tabbatar sun yi hukunci na zahiri kan waɗanda aka kama, bai kuma da biyan diyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu a sakamakon wannan al'amari, kasancewar su matafiya ne, babu ruwansu da rigingimun jihar Filato.
Abubuwan da suka faru a baya an nuna cewar ba za a iya ɗaukan mataki ba. Kaga akwai lokacin da aka kashe General Alkali, aka kashe shi a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu, wanda kuma har yau ba a ɗauki mataki ba. Akwai waɗanda sun dawo daga gurin ziyara gun Shehu Ɗahiru Bauchi suka biyo ta jihar Plateau, nan ma aka kashe su. Akwai waɗanda ma sun taso daga gurin Maulidi ne wani lokaci can a jihar Bauchin, su ma sun biyo ta jihar Plateau an kashe su. Har yanzu ba mu ji wani mutum ɗaya da aka hukunta ba. Doka ta aiki akan waɗanda suka aikata wannan laifi, a zaƙulo kowa duk inda yake. Abu na biyu kuma, gwamnati ta biya diya, a biya waɗannan mamata diya, a biya iyayensu diya, saboda su samu su ɗan samu nutsuwa da kwanciyar hankali.
Yanzu dai hankulan jama'a sun karkata ne kan mahukuntan jihar Filato domin ganin irin matakan hukunci da za a ɗauka kan waɗanda aka samu da hannu wajen aikata kisa kan matafiyan na Kaduna. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.